أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Lahadi, wanda ta daidai da 21 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shi ya daidai da 31 kenan ga watan uku na shekarar miladiya ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, inda muke a ƙarƙashin Suratul Qasas. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 43 a cikin wannan sura. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya agaza mana, ya tallafa mana wajen karanta daidai da kuma bayanin daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة.
Na'am.
بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يذكرون.
وهدى ورحمة.
وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce, Bismillahir rahmanir rahim, wa laqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira lin-nasi wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya yana cewa, wa laqad atayna Musa alkitab, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafi. An baiwa Annabi Musa littafi na Attaura, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi allunan Attaura bayan ya tsallake da shi da jama'arsa Banu Isra'il. Allah ya tsallake su daga kaidin Fir'auna, daga sharrin Fir'auna, sun tsallake kogin Nil. Saboda haka sun tafi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya munajati ga Annabi Musa, ya kira shi, ya bashi littafin Attaura, ya bashi allunan Attaura, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul A'raf, bayan ya tafi karɓo Attaura, akwai Musa Samiri, shi kuma ya ziga mutane akan su bautar ɗan maraƙi. Bayan ya je ya yi munajati ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya dawo, ya zo ya tarar mutane sun duƙufa, ya'kufuna ala asnamin lahum, sun duƙufa suna bautar wannan ɗan maraƙi. Saboda fushi ya jefar da wannan alluna na Attaura. Allah ya ce, wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Saboda haka wannan aya tana mana bayani game da ashe kenan Allah ya ba Annabi Musa a littafi ne bayan ya je wajen Fir'auna da mu'ujizozi guda tara da ya tinkare shi da su, bayan kuma abin da zai faru da shi da Fir'auna ya faru, an hallakar da Fir'auna, ya tsallakar da Banu Isra'il, dan Allah subhanahu wataala ya shiryatar da su, ya tabbatar musu da rahamarsa, ya kira Annabi Musa dan ya bashi littafi na Attaura, wanda da wannan littafin za su yi bautar Allah subhanahu wataala, wannan littafin za su gane hukunce-hukunce na shari'ar Allah subhanahu wataala da ya dora musu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wal qad atina Musa alkitaba, hakika mun baiwa Annabi Musa littafi, min ba'di ma ahlakna alquruna alula, bayan an halakar da al'ummatan farko. Ma'ana bayan an halakar da al'ummatan farko, irin mutanen Annabi Nuh da mutanen Annabi Hud, Adawa kenan, da mutanen Annabi Salih, Samudawa, da sauran ƙabilu irin mutanen Sadum, mutanen Annabi Lut, mutanen da aka hallakar da su. Mana bayan an hallakar da wa'annan mutanen gaba ɗaya, Allah ya turo Annabi Musa kuma ya bashi littafi, ya turo shi wajen Banu Isra'il, dan Allah subhanahu wataala ya cika ni'imarsa a gare su. Allah ya ce, basaira linnasi, wannan littafi na Attaura littafi ne wanda yake zai haskaka wa mutane hanyar shiriya. Ma'ana madubi ne wanda yake haskaka wa su Banu Isra'il hanyar tafiya gaba da ibada ta Allah subhanahu wataala, yadda za su yi bautar Allah subhanahu wataala a cikin wannan littafi na Attaura. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa hudan, sannan kuma littafin shiriya ne a gare su, ma'ana shiriya ne daga bata. Maimakon su riƙi ɗan maraƙi suna bautata masa, ko su riƙi wani abu su ringa bautata masa, To ga littafi Allah ya baiwa annabinsu Annabi Musa don ya zama shiriya a gare su. In suka riƙe wannan littafin, shine za su shirya su addinin Allah subhanahu wataala. Wa rahmatan, sannan kuma littafin Attaura ɗin rahama ne a gare su, ga wanda ya yi imani da shi a cikin Banu Isra'il ɗin. La'allahum yatadhakkarun. Allah ya ba su wannan littafi ne ba dan komai ba, dan su wa'azantu, dan su shiryu, dan su gane tafarkin Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ba su wannan littafi. Ashe kenan lalle littafi ne wanda yake mai albarka, littafi ne wanda yake mai rahma, littafi ne wanda yake mai shiriya, Attaura ga Banu Isra'il, idan ya kasance sun yi riko da wannan littafi da Allah subhanahu wataala ya ba su. Wannan aya sai ta nuna mana kenan, malamai suka ce ashe kenan Allah subhanahu wataala bai ƙara azabtar da wata al'umma gaba ɗayanta ba, a hallakar da ita gaba ɗaya tun daga aiko Annabi Musa. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan an hallakar da al'ummatan farko. Duka al'ummatan farko Allah subhanahu wataala yana hallakar da al'umman ne gaba ɗaya, sai dai a sake kawo wasu al'umma. Da aka yi ruwan tufa da mutanen Annabi Nuh, gaba ɗaya an tafiyar da duniya ne gaba ɗaya. Saboda haka da wa'annan mutane da ya tsallake kogi da su, da su ne Allah subhanahu wataala ya ƙara yaɗa duniya. Haka mutanen Annabi Salihu gaba ɗaya aka tafiyar da garin. Haka mutanen Annabi Lutu, haka aka kifar da garin gaba ɗaya, faj'alna 'aliyaha safilaha. Duka Allah subhanahu wataala haka ya musu. Malamai suka ce wannan aya ta nuna kenan cewa tun daga aiko Annabi Musa babu wata al'umma da aka ƙara hallakar da ita gaba ɗaya. Kawai Allah subhanahu wataala idan al'umma sun kangare yana umartar annabin ne da ya je akan ya yaƙe su da takwabi, ma'ana a kashe kafirai, wa'inda za su musulunta kuma su musulunta. Amma tun daga aiko Annabi Musa Allah subhanahu wataala bai ƙara azabtar da wata al'umma gaba ɗayanta, ko daga azaba daga sama ko kuma azaba daga ƙasa ba. Wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri haka suka faɗa, da kuma sahabban manzon Allah. Akwai asar da ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Allah subhanahu wataala bai hallakar da wata al'umma ba da wata azaba da ta zo daga sama ko wata azaba da ta zo daga ƙasa tun daga saukar da littafin Attaura. Ma'ana kaga wanda yake tabbatar maka rahamar saukar da littafin Attaura kenan. Yace tun daga saukar da littafin Attaura ba a ƙara hallakar da wata al'umma ba, sai dai al'umman da suke na cikin Banu Isra'il, wanda Allah subhanahu wata'ala ya mai da su birrai saboda kangare ma Allah subhanahu wata'ala akan umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wannan ita ma al'umma ce a cikin Banu Isra'il, inda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin su a cikin Suratul A'raf, inda Allah yake cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim, har izuwa ƙarshen kissar wa'annan mutane. Allah subhanahu wataala ya ce faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce da su ku tafi ku zama birrai, kuna kaskantattu, wulakantattu. Wannan su ne al'ummar da Allah subhanahu wataala ya musu wannan azaba. Allah subhanahu wataala ya umarce su akan su rinka girmama ranar Asabar, kada su fita su rinka yin su a cikin wannan rana ta Asabar. So sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da cewa duk ranar Asabar din dama sana'ar kamun kifi suke yi. Saboda amma duk ranar Asabar sai Allah ya jarrabe su da kogi, kifi ya rinka cika yana tasowa har bakin kogi, kuma suna gani ba yanda za su ba za su taba ba, saboda Allah subhanahu wataala ya hana su yin su ranar Asabar din. To a ciki sai aka samu wata al'umma kangararriya, wasu mutane kangararru. Saboda haka sai su je su yi su din ranar Asabar. Yadda suke yi, sai su je su yi rami a gefen kogi din kamar ranar Juma'a. In suka yi rami a gefen kogi ranar Juma'a, ruwa in ya kawo, kifi ya kawo ranar Asabar, sai kifaye su ringa faffaɗawa cikin wannan ramin. Saboda haka idan ranar Lahadi ta yi, sai su je su kwashe wannan kifi na cikin wannan rami da suka yi. Wai dabara suke so su yi wa Allah, hila. Ma'ana in aka musu magana sai su ai su ba su suka yi ranar Asabar ba, ba su suka yi ranar Asabar ba, saboda haka ranar Lahadi suka yi suka kama kifi, amma dai kifin da suka kama na ranar Asabar din ne ai. Allah subhanahu wataala ya ce id ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Kifi sai izo da yawa, shur'an kathira, kifi ya zo da yawa a ranar da suke a ranar Asabar. In kuma ranar Asabar ta wuce, to shikenan kawai sai kifi ya ɗauke kafa a cikin kogi. To sai suka cewa ba za su yi wata dabara, in suka yi rami a gefen kogin, in kifi ya zo sai ya fada ciki, ranar Lahadi kawai sai su kama. Allah ce wa yawma la yasbituna la ta'tihim, kifi baya zuwa in ba ranar Asabar ba. Allah ya ce kadhalika nabluhum, mun jarrabe su da wannan, bima kanu yafsuqun, saboda kangare ma Allah suke da suke da fasikanci da suke yi da ficewa daga da'a ga Allah subhanahu wataala da suke yi. Saboda haka al'ummar garin sai suka rabu mutane uku. Na farko Su ne waɗanda suke mujrimai, masu zuwa su yi su ɗin, masu yin wannan dabarun. Mutane na biyu kuma su ne waɗanda suke hana su, suke musu wa'azi, suke cewa me isa kuke yin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta ku? Mutane na uku kuma su ne wanda ba su hana su ba, kai hasali ma suna zargin waɗanda suke musu wa'azi, suna cewa su lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida. Me yasa kuke wa mutanen da idan Allah subhanahu wataala ya ga dama zai halakar da su ko kuma ya musu azaba mai raɗaɗi, me yasa kuke musu wa'azi? Ku ƙyale su kawai, ai sun san Allah ya hana, me yasa suke yi? Sai ku ƙyale su. To kaga ga masu wa'azi, ga masu aikata laifi, ga kuma waɗanda suke yan ba ruwanmu. Kaga sun kasu gida uku kenan. Da azaba ta zo, Allah subhanahu wataala yake cewa falamma ataw amma nuhu anhu la falamma nasu ma zukkiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su. Allah ya ce lokacin da suka ki hanuwa akan abin da aka hana su din, Allah ya ce sai muka tseratar da waɗanda suke musu wa'azi din, sai muka tseratar da wanda alladhina yanhauna 'anis su, wanda suke hana aiki mummuna. Allah ya ce wa akhadna alladhina zalamu, sai muka damƙi waɗanda suka yi zalunci da azaba, bi azabin bisin bima kanu yafsukun, azaba wacce take mai tsanani saboda fasikancin da suke. Kaga a nan allazina zalamu su ne da masu yin laifin da waɗanda ba sa hana su ma aikata laifin. Kaga idan da azaba ta zo sai ta hada da su gaba ɗaya. Wannan aya sai take ƙara nuna mana wajibcin annahyu anil munkar, al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Saboda haka cewa idan al'umma suna wani aiki na sabo, to wajibi ne lalle sauran da ba sa yi su hana su. In ba haka ba, idan azabar Allah ta zo, sai Allah ya tseratar da waɗanda suke wa'azi suke hana su, sai kuma Allah ya halakar da masu yi din da kuma waɗanda suke yan ba ruwanmu. Saboda haka wajibi ne al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, wajibi ne aiki da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ga mummuna, wajibi ne ya canja shi da irin power da yake da ita da damar da yake da ita. In zai iya ya canja da hannunsa, in ba zai iya ba ya wa'azi, in ba zai iya ba ya kyamata abun a cikin zuciyarsa, ya kaurace wa masu aikata abun. An gane ko? To wannan wajibi ne. Saboda haka wannan sai nuna mana ashe kenan kin hani da mummuna da kin umarni da kyakkyawa, wannan yana jawo wa al'umma Allah subhanahu wataala ya halakar da su, da waɗanda suke yi din da kuma waɗanda yani suke kin yi musu wa'azi din. Saboda haka wannan aya lalle tana nuna cewa Allah subhanahu wataala ya yi ni'ima akan Banu Isra'il tun bayan aiko Annabi Musa, bayan saukar da Attaura, ba ƙara yani halakar da wasu al'umma ba in ban da waccan al'ummar da aka mayar da su birrai. Allah subhanahu wataala ya ce fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Wannan ne ya jawo wasu malaman suke ganin cewa hatta yanzu birran da suke duniya burbushi burbushin wayancan mutanen da Allah subhanahu wataala ya mai da su birrai. Amma wasu malaman suka ce a'a, bayan Allah subhanahu wataala ya mai da su birrai ba su daɗe a duniya ba, kuma gaba ɗaya suka murmutu gaba ɗaya. Wannan biri da kuke gani wata halitta ce daban Allah subhanahu wataala ya ta, ba wa'ancan ba ne. Allah ya mai da su birrai ne dan a kaskantar da su a bisa laifin da suke yi na Allah subhanahu wataala. Na'am.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Na'am.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر.
Na'am.
وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Na'am.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma kunta bi janibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin ila akhir al-ayat. Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayoyi da zai kawo mana, Allah yana kawo wani dalili ne na tabbatar da gaskiyar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bayar da labari na gaibu, yake bayar da labarin abin da bai halarci gurin ba, abin da bai zo a zamanin ba, abin da ba a cikin al'ummarsa aka yi ba. Yake ba da labari, yake baiwa yani kafiran Makka labari da kuma sauran al'ummar duniya gaba ɗaya. Wannan babbar mu'jiza ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake ba da labarin abubuwan da suke na gaibi, wanda ba a yi su a zamaninsa ba, kuma ba a yi su a cikin al'ummarsa ba, kuma ba a yi su a lokacinsa ba. Wanda yake tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa ma kunta, baka kasance ba ya Rasulullah, bi janibil gharbiyyi idh qadayna ila Musa al-amr. Lalle baka kasance a gefen dutsen nan da ake ce masa aljabalul gharbi, ma'ana dutsen da Allah subhanahu wa ta'ala yani yayi munajati da Annabi Musa, ya bashi mu'jiza ta sanda, ya bashi mu'jiza ta hannu, ya tura shi zuwa ga Fir'auna akan ya masa wa'azi. Saboda haka, amma kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo ka ba da labari tiryan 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 tiryan, yadda ayoyin Alqur'ani suka sauka suka baka labari a cikin Suratul Qasas, a cikin Suratul Shu'ara, a cikin Suratul Taha, a cikin Suratul A'raf, da dukkanin sauran surori da suka zo da kissa ta Annabi Musa. Allah subhanahu wataala ya ce baka kasance kana gurin ba, baka kasance kana gefen wannan dutse ba. Iz qadayna ila Musa al-amr, lokacin da muka yanke wa Annabi Musa al'amari, muka bashi manzanci, muka aike shi zuwa ga Fir'aun. Mana lokacin da ya ɗauko matarsa kenan daga Madiyan, ya hango wani dutse, saboda haka ya tafi wannan dutsen, yani a bilwadil muqaddas tuwa kenan, ya munajati ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa, ya Rasulullah, baka kasance a ɓangaren hagu na wannan dutse da aka yi munajati ga Annabi Musa, Allah ya zartar da al'amarinsa ga Annabi Musa, ya bashi annabta, ya bashi manzanci ba. Wa ma kunta minash shahidin, kuma ba kasance kana gurin, kana halarce a gurin, kaga abubuwan da suka faru, kaga abin da Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Musa ba. Amma kuma gashi ka ba su labari kamar kana gurin. Lalle wannan ya tabbatar da cewa kai din annabin Allah ne, ya tabbatar da cewa kai din manzo ne na Allah subhanahu wataala, saboda in ba Allah subhanahu wataala ba wanda ya taba ba da wannan labarin a duniya. Alqur'ani ne ya fara ba da kissoshin annabawa, da yanda aka yi da mutanensu, da yanda suka mu'amalanci mutanensu, da yanda su ma mutanen suka mu'amalance su. Babu wani littafi a duniya da aka fara ba da wannan labari in ba cikin Alqur'ani ba. Shi ya zo da wannan labari in detail kuma na gaskiya, duk da sauran littattafai da Allah ya saukar irin su Attaura sun zo da wani ɓangare na wasu bayanan, amma kuma sai dai bayanan a caccanja su, a cike suke da Isra'iliyat. Amma bayanan da Allah subhanahu wataala ya kawo a cikin Alqur'ani bayanai ne waɗanda la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, barna ba ta zuwa a gaban su, barna ba ta zuwa a bayan su. Yanda Allah ya ba da labari a cikin Alqur'ani haka abin yake. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunta minash shahidin, kuma ba kasance kana halarci a gurin ba. Walakinna ansha'na qurunan, Allah subhanahu wataala yake sai dai yani mun halicci wasu al'ummatan da yawa bayan a tafiyar Annabi Musa. Fatatawala alaihim al'umr, sai zamani yayi musu tsayi, ma'ana aka ɗauki dogon lokaci Allah subhanahu wataala bai ƙara aiko wani annabi ba kafin aiko Annabi Isa. Aka ɗauki dogon lokaci bayan a tafiyar Annabi Musa. Allah ce wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyan, kuma ba kasance kana zaune a cikin mutanen garin Madyana, tatlu alaihim ayatina, kake karanta musu ayoyinmu ba. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko kissar Annabi Musa da abin da ya faru da shi da wannan ƴan mata guda biyu da babansu a garin Madiyana, yadda suka kulla agreement tsakaninsu da babansu akan cewa zai masa kiwo na shekara 8, zai masa kiwo na shekara 10. Duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labari a cikin Alqur'ani bisa wahayin Allah subhanahu wataala. Shine Allah yake cewa ma kunta thawiyan, ai wa ma kunta muqiman, ba kasance kana zaune a cikin mutanen garin Madiyana ba kake karanta musu ayoyin Allah subhanahu wataala. Walakinna kunna mursilin, Allah subhanahu wataala ya ce sai dai mu mun kasance masu aika manzanni, sannan kuma masu saukar da littafi wanda suka ƙunshi labarai na al'ummatan da suka gabata. Ma'ana kai ma kana daga cikin manzannin da Allah subhanahu wataala ya aiko kenan, ya ba su littafi suke ba da labari na gaibi abin da ba su zo a lokacinsa ba. Wa ma kunta bi janibi turi idh nadaina, Allah ya ce kuma ba kasance a gefen dutsen Turu Sina lokacin da Allah ya kirawo Annabi Musa ba, ba kasance a wannan lokaci ba, ba kasance a wannan guri ba. Walakin rahmatan min rabbik, sai dai kawai rahama daga Ubangijinka, litunzir, ma'ana rahama ce daga Ubangijinka Allah subhanahu wataala ya saukar maka da wannan littafi na Alqur'ani, yadda zaka san cikakken bayani na abin da ya faru da kisar Annabi Musa. Allah subhanahu wataala ya saukar maka da Alqur'ani, ya maka wahayi, ya sanar da kai labaran abin da baka zo lokacin ba.
Allah ya ce an maka wannan ne litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, dan ka gargaɗi al'ummatan da al'ummar da wani mai gargaɗi bai zo musu ba kafin kai, su ne Larabawa kenan. Allah subhanahu wataala bai aiko musu wani mai gargaɗi ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko musu, Allah ya aiko su, ya aiko musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi musu gargaɗi akan su bautar Allah subhanahu wataala kuma su bar bautar gumaka, su koma su yi riko ga addinin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun, dan su wa'azantu. Allah subhanahu wataala ya sauka maka da Alqur'ani dan su wa'azantu. Allah subhanahu wataala ya aiko ka a matsayin manzo kake musu gargaɗi. To wannan ɗaya daga cikin ayoyi kenan na Alqur'ani wanda Allah subhanahu wataala yake nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba da bayar da labari na gaibi. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani waɗanda suke makamanta irin waɗannan ayoyin. Akwai ayar da ta zo akan kissar Nana Maryam. Allah subhanahu wataala bayan ya gama kissanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kissar Nana Maryam, sai Allah subhanahu wataala yake cewa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yaqtasimun. Allah yake cewa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wa'annan malamai na wannan gurin bauta wanda aka kai na Maryam take bauta a gurin lokacin da aka haife ta tana jaririya, saboda da aka kai ta wajen malaman gurin, saboda sai kasance kowa yana so ya ɗauke ta, ya kasance shi ya raine ta, ta rayu ta taso a hannunsa. To saboda haka a ƙarshe aka rasa wa zai ɗauka, sai suka ce to a yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a. Saboda haka kowa ya jefa alƙalaminsa da yake rubutu da shi a cikin kogi, duk wanda alƙalaminsa ya tsaya tsaye haka, to saboda haka shine kawai zai ɗauki Nana Maryam ya kula da ita. Saboda haka suka tafi bakin kogi, kowa ya jefa alƙalaminsa, kowa da ya jefa sai ya kwanta, kowa da ya jefa sai ya kwanta. Allah subhanahu wataala da ya kaddara Imran shine zai ɗauke ta ya kula da ita, yana jefa alƙalaminsa kawai sai ya tsaya. Sai Allah subhanahu wataala ya bashi kulawa da ita, ya kasance shi yake kula da ita, tana nan a cikin al-mihrab, amma shi yake kula da ita, yana zuwa da ita lokaci bayan lokaci. Shine har lokacin da ya je ya ga arziki a tattare da ita, ya ga 'ya'yan itatuwa waɗanda suke ba ma na lokacin ba, Allah subhanahu wataala ya aiko mata da shi, ya kawo mata tana amfani da shi. Saboda kai yake tambaye ta ina ta samu wannan, take cewa daga Allah ne. Qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wannan, yake cewa to ai baka gurin lokacin da suka yi wannan ƙuri'a, lokacin da suke jefa alƙalaman su, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, lokacin da suke jefa alƙalaman su a cikin ruwan kogi cewa wane ne zai ɗauki tarbiyyar kula da Nana Maryam. Yace wa ma kunta ladaihim idh yaqtasimun. Allah ya ce kuma baka tare da su lokacin da suke tattaunawa, suke husuma a tsakaninsu, wannan yana cewa shi zai ɗauke ta, wannan yana cewa shi zai ɗauke ta, amma kuma gashi ka zo ka ba da labarin abin da ya faru ga ita na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, kamar kana gurin, kamar kana lokacin da aka yi abu. Kaga wannan aya ita ma ta yi kama da wannan, tana nuna manzo Allah sallallahu alaihi mu'jiza ce Allah subhanahu wataala ya bashi yanda yake ba da labarin gaibi. Haka abin ya faru game da kissar yani mutanen Annabi Nuh lokacin da aka yi tufan. Allah subhanahu wataala bayan ya gama bashi labari abubuwan da suka faru a ruwan tufan, da yadda Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Nuh ya gina, yani ya kera kwale-kwale, ya kera wannan kwale-kwalen, da yadda ruwan tufan ya fara zuwa, yadda Allah subhanahu wataala ya sa sama ta kece da ruwa, ƙasa ta kece da ruwa, da yadda aka hallakar da su, da yadda ɗan gidan Annabi Nuh aka yi da shi yake cewa qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, duka ka ba da labari. Bayan an gama ba da labarin sai Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilai ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Allah subhanahu wataala yake cewa wannan labari ne na gaibi muke baka, da kai da mutanenka ba ku taɓa sanin wannan labari ba, ji Allah. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Kafin zuwan wannan Alqur'anin, kafin a baka labari yanzu, da kai da Larabawan Maka ba su taɓa sanin wannan labarin ba, amma gashi yanzu kana bayarwa kamar kana gwadin. Kaga wannan tabbas ya tabbatar da cewa kai annabi ne, ya tabbatar da cewa kai manzo ne na Allah subhanahu wataala. Haka a kissar Annabi Yusuf, shi ma da Allah ya saukar da surar Annabi Yusuf, manzo Allah sallallahu ya ba da labarin abin da ya faru gaba ɗaya da Annabi Yusuf, tun daga fitowarsa daga gidansu, da yadda ƴan uwansa suka je suka lallashi babansu akan ya ba su Annabi Yusuf su tafi da shi kiwo, da yadda suka zo suka jefa shi cikin rijiya, da yadda aka tsinto shi daga rijiya aka sayar da shi, da yadda ya tsinci kansa a gidan sarkin Misra, da yadda duka abubuwan da ya faru, da jarrabawa da ta faru da shi tsakaninsa da Zulaikha matar sarkin Misra, da duka abubuwan da Allah ya faru da shi Har ya kasance ya zama sarki a Misra, har ya kasance iyayensa Annabi Yaqub da sauran ƴan uwansa suka shigo garin Misra, aka yi duk abin da aka yi. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Allah subhanahu wataala ya ce baka gurin ai lokacin da suka shirya abin da suka shirya, su yan uwan Annabi Yusuf, irin abin da suka shirya akan su jefa shi a cikin wannan rijiya, baka gurin, amma ka ba su labari ga yanda suka shirya akan za su jefa shi a rijiya, ga yanda suka shirya bayan an fito da shi suka sayar da shi, ga yanda duk suka yi masa. Allah ce wa ma kunta ladaihim, baka tare da su, iz ajma'u amrahum, lokacin da suka shirya al'amarin su, wa hum yamkuruna, suna masu makirci da kaidi akan annabin Allah Annabi Yusuf. Amma sai gashi kana ba da labari kamar kana gurin abin ya faru. To haka labari na gaibi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa lokacin da kafiran Makka suka zo suka koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya je yayi Isra'i da Mi'raji a dare ɗaya, ya je Baitul Maqdis har ya hau sama ta bakwai, ya je ya gana da Allah subhanahu wataala. Suka zo suka ringa ƙaryata manzon Allah. Saboda haka da suka zo suka ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce to in dai haka ne, ya ba su labarin irin adadin ƙofofin da suke cikin Baitul Maqdis da windunan da suke Baitul Maqdis da abubuwan da suke gefen masallacin Qudus din, da kuma 'yan kasuwarsu da suka tafi daga garin Makka suka tafi Sham, can yankin Baitul Maqdis din, yankin Palestine. Saboda haka a wani hali suke yanzu, suna kasuwa ko sun taho hanya ko ba su karasa ba? Allah subhanahu wataala ya sa mala'ika ya ɗauko masa masallacin gaba ɗaya aka ajiye masa a gabansa. Manzo Allah ya shiga cikin masallacin yana nuna musu, amma su ba sa gani. Manzo Allah sallallahu ya rinka nuna musu cewa yana da ƙofa kaza, a gefe ta dama akwai abu kaza, a gefen hagu akwai abu kaza, yan kasuwar ku yanzu suna daidai waje kaza, sun yi kasuwanci, wasu sun juyo haka. Manzo Allah ya ba da labari in detail. Kaga duka wannan mu'jiza ce Allah subhanahu wataala yake tabbatar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake ba da labari na gaibi. To irin wayannan ayoyin a cikin Alqur'ani suna da yawan gaske. Wannan ba komai yake nuna maka ba, yana tabbatar maka da cewa annabin annabi ne da gaske, kuma manzo din manzo ne daga Allah da gaske, ba yanda kafiran Makka suke ƙaryata shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da a ce musiba za ta same su, wata azaba, wata hallakawa za ta same su daga Allah subhanahu wataala, bima qaddamat aydihim, sakamakon abin da hannunsu ta aikata, sakamakon abin da hannunsu ta aikata, da ce Allah zai musu azaba kafin a aiko musu da manzo, yani qabla irsalin rusuli ilaihim, kafin a aiko musu da manzanni zuwa gare su, saboda saban Allah da suke yi Allah ya musu azaba, ba a aiko musu annabi ba, ba a turo da littafi a musu wa'azi ba. Allah ce fa yaqulu rabbana, da sai sun ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, me ya hana ba aiko mana da manzo ba, fanattabi'a ayatika, sai mu bi ayoyin naka, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance daga cikin mu'minai. Da ce Allah yana yin azaba ba tare da ya aiko manzanni ba, to da kafirai sun riƙe wannan ya zama hujja a gare su, da sun riƙe wannan ya zama musu kamar wukar gindi wacce za su kwaci kansu kenan a gaban Allah. Amma ba su da wannan uzur, kwata kwata ba su da wannan uzur, saboda Allah subhanahu wataala babu al'ummar da ya hallakar da ita face sai kafin hallakarwar ya aiko mata da manzo. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Babu wata al'umma da muke hallakarwa sai mun aiko mata da manzo. To da a ce Allah ya yi musu haka, to da sai sun riƙe wannan ya zama hujja a gaban su, a gare su, da za su iya kafa hujja da ita a gaban Allah subhanahu wataala. Wannan aya sai take nuna mana kenan cewa kafirai ba su da wani uzuri, ba su da wata hujja da za su kafa ta a gaban Allah subhanahu wataala, wanda wannan hujja za ta hana Allah subhanahu wataala ya musu azaba a ranar gobe kiyama. Sannan wannan ayar ta nuna cewa duk abin da ya samu mutane na azaba, hannunsu ce ta jawo musu, aikinsu, munanan ayyukansu da suke yi ne ya jawo musu. Allah subhanahu wataala a cikin suratu Shura yana gaya mana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah yake cewa duk abin da ya same ku na musiba, to fa abin da hannunku ta aikata ne. A hakan ma Allah yana afuwa da yawa, Allah yana kau da kai akan wasu laifuffukan naku. Ba wai duk laifi da kun yi Allah ya kama ku ba, da kun yi laifi Allah ya kama ku ba, haka Allah yake yi ba. Za ku yi laifi da yawa, Allah sai ya kau da kai ya ƙyale ku, sai ya tara ya tara da yawa, Sannan kuma sai ya azabtar da ku, sai ya jarrabe ku. Duk da haka ma Allah subhanahu wataala yana afuwa. Da a ce Allah baya mana afuwa, baya jarraba su, sai ya kasance abin da suka aikata na saban Allah. Shi yasa Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wataala baya canza halin da mutane suke ciki na walwala, na ni'ima, ya kawo musu jarrabawa da kunci da bala'i da masifa, sai Allah subhanahu wataala ya ce har sai sun canja kawunansu, mana sun canja daga imanin da suke kai, sun canja daga halinsu na musulmai, halinsu na muminai, sun yi aiki irin na kafirai. Sannan sai Allah subhanahu wataala sai ya jarrabe su. Idan kuma jarrabawa ta zo, ba wanda ya sai ije musu ita in ba Allah ba. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah wa ma lahum min dunihi min wal. Idan Allah subhanahu wataala ya nufin mutane da wani mummuna, ba wanda ya sai juyar musu da wannan mummuna din, sai sanda Allah subhanahu wataala ya kawo musu ɗauki. Saboda haka wannan aya kenan, bayan ta ne mana nuni zuwa wannan, sannan kuma a gefe guda aya tana nusatar da mu, ta ne mana wa'azi akan cewa lalle mu kiyaye aikata munanan ayyuka, ayyuka na saban Allah wanda ka iya jawo musiba ta shafe mu daga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ayar tana nuna mana cewa Allah ya yanke uzuri, ya yanke hanzari game da abin da kafirai za su faɗa. Saboda haka a ranar gobe kiyama babu wani hanzari da suke da shi. Allah subhanahu wataala ya yanke musu dukkanin wani hanzari, ya yanke musu dukkanin wani uzuri da za su iya kafawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah, ya aiko Alqur'ani. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu wa'azi da Alqur'ani. Na
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى.
Na'am.
أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل؟
Na'am.
قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, lokacin da gaskiya ta zo musu daga gurinmu, ma'ana lokacin da Allah ya aiko manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa ga mutanen Makka, Larabawa, Allah subhanahu wataala ya ce qalu, sai suka ce laula utiya misla ma utiya Musa, me ya hana a bashi irin abin da aka baiwa Annabi Musa? Annabi Musa Allah ya bashi sanda, in ya jefar da ita tana zama muciji, kuma mucijin ya haɗiɗiye kayan sihirin da masu sihiri suka yi. Allah ya bashi farin hannu, da ya sa hannunsa a cikin rigarsa kawai zai fito da shi yana haske. Allah ya bashi irin wa'annan mu'jizozi na zahiri wanda ake kallon su gashi nan. Saboda suka ce in shi annabin ne, ai Allah ya saba baiwa annabawan baya mu'jiza ta zahiri, shi me yasa ba a bashi irin wannan ba? Ga Annabi Salih, Allah ya bashi mu'jiza ta taguwa. Saboda haka annabawa da yawa Allah ya ba su irin wannan. Suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, me ya hana a bashi irin abin da aka baiwa Annabi Musa na mu'jizar da Allah ya bai Annabi Musa da muka faɗa, sanda ko kuma farin hannu, ko kuma yanda Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Musa littafin At-Taura jumlatan wahidatan, a dunkule lokaci ɗaya ya je ya gana da Allah ya karɓo littafin At-Taura gaba ɗaya. Shi me isa ba a yi masa irin wannan ba in har annabin ne? Wai wannan shine abin da suke inkarin annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Saboda su ayoyin Alqur'ani, Alqur'ani ba lokaci ɗaya sauka ba. Saboda ayoyi ne suke sauka a hankali a hankali. Wata ran aya biyu ta sauka, aya ɗaya, ayoyi biyar, ayoyi 10, duka wani lokaci idan suna da munasaba da abin da ya faru sai Allah ya saukar da su gaba ɗaya a lokaci ɗaya. To wai ganin yadda Qur'ani yake sauka daki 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 a hankali, saboda haka da wannan ne suke inkarin annabtar manzon Allah. Shi suke ganin cewa kawai wai wani mutum ne a ɓoye yake koya masa, in ya je in ya koyo masa aya biyu shikenan sai ya zo ya karanta musu. Wani lokacin ya je ya koya masa aya biyar ko aya 10, sai ya zo ya ringa karanta musu. Shi yasa suke cewa inna ma yu'allimuhu bashar, wai mutum ne yake koya masa. Ai su abin da suka sani, annabawan Allah, Allah yana ba su littafin su ne lokaci ɗaya. An gane ko? Shine suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me ya hana a saukan masa da alqur'anin a dunkule lokaci ɗaya in annabin ne da gaske? Sai Allah ya ba su amsa yake cewa mun saukar da alqur'ani a rarraba ne, linuthabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka ya Rasulullah da alqur'ani din, ma'ana dan qur'anin ya zauna sosai a cikin zuciyarka. Sannan warattalnahu tartila, kuma mun karanta maka shi wannan alqur'anin matuƙar karantawa. Sannan Allah ya saukar maka da alqur'anin ne dan mutanenka su samu sauƙin haddace shi, su samu sauƙin fahimtarsa. Saboda haka da wannan kafiran Makka suke inkarin Annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa me yasa ba a bashi irin abin da aka baiwa Annabi Musa na mu'jiza ta sanda ko ta hannu ba, ko kuma me yasa ba a sauka masa da Alqur'ani lokaci ɗaya kamar yadda aka sauka wa Annabi Musa at-Taura lokaci ɗaya ba? To sai Allah subhanahu wataala ya ba su amsa anan. Allah ya ce a'a, awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl? A shin ba sun kafirce wa Annabi Musa tun kafin su kafirce wa manzon Allah din ba? Ai sun kafirce ayoyin da aka baiwa Annabi Musa din, su ma sun kafirce musu, su imani da su ba, kamar yadda suka kafirce wa ayoyin da aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda kaga ba su da wata hujja kenan. Saboda a ce za su yi imani da Annabi Musa, to imaninsu da Annabi Musa sai ya jawo sun yi imani da manzon Allah, saboda Annabi Musa a cikin Attaura ya tabbatar da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kuma matuƙar za su imani da abin da Annabi Musa ya zo da shi, to sai sun hada da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe kenan sun karyata ayoyin Annabi Musa kamar yadda suka karyata ayoyin Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Allah ya ce qalu, sai suka ce sihrani tazahara. Kawai suka ce ai wannan kawai sihiri ne, wannan kawai rufa'ida ne. Ma'ana suna nufin cewa wai da Annabi Musa din da manzon Allah duka kawai ‘yan rufa'ida ne, ‘yan sammu ne kawai. Tazahara, ɗaya ne yake taimakon ɗaya, ta ta'awana, suna taimakon juna ne kawai. Annabi Musa yana ƙarfafa manzon Allah, manzon Allah yana ƙarfafa Annabi Musa. Wasu malaman suka ce qalu sihrani tazahara suna nufin Alqur'ani da kuma Attaura. Ma'ana da Qur'ani da Attaura ai duka kawai abu ɗaya ne, duka sihiri ne, rufa'ida ne kawai. Kawai ɗaya ne yake taimakon ɗaya, Attaura ce take taimakon Qur'ani ko kuma Qur'ani yake taimakon Attaura. Wasu malaman suka ce suna nufin a'a, Annabi Musa da Annabi Isa dukkaninsu ‘yan sihiri ne, kawai ɗaya ne yake taimakon ɗaya. To ala halin, idan Annabi Musa da manzon Allah suke nufi, in ma Annabi Musa da yani Annabi Isa suke nufi, in ma Qur'ani da Attaura suke nufi, duka sun hada sun kafirce, sun kafirce wa Attauran, sun kafirce wa Qur'ani, sun kafirce wa Annabi Musa, sun kafirce wa Annabi Isa. Saboda matuƙar zaka yi imani da annabi ɗaya, to sai ka yi imani da dukkanin sauran annabawa. Amma idan ka raba, ka ce ga wani annabi da ka yarda da shi, ga wani wanda baka yarda da shi ba, to wancan da ka yarda da shi din ma shi ma ba za a karɓi imanin ka ba. Saboda kowane annabi yana ba da labari game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah zai aiko annabin ƙarshen zamani a cikin Larabawa kuma zai zo, game da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a harshen Annabi Isa: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa yake cewa ya ku banu Isra'il, lalle ni manzo ne daga Allah subhanahu wataala, na zo da littafi na Injil, sannan kuma littafi ne wanda yake gazgata littafin da ya gabata a gare ni na Attaura, sannan kuma na zo ina mai bushara ga wani annabi da zai zo a ƙarshen zamani, sunansa Ahmad, ismuhu Ahmad, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga a nan ayar Annabi Isa ya tabbatar da cewa Annabi Musa ya zo da Attaura, kuma littafinsa yana gaskata Attaura, sannan kuma ya ba da bushara ta zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A kenan banu Isra'il in dai su imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to tamkar sun karyata annabawansu ne gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce qalu sihrani tazahara, suka ce wai ai dukkanin su kawai rufa'ida ne, da Qur'anin da Attaura duk rufa'ida ne. Wa qalu inna bi kullin kafirun, suka ce mu duka mun kafirce musu, mun kafirce wa Attauran, mun kafirce wa Qur'anin, mun kafirce wa Annabi Musa, mun kafirce wa manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce wa qalu inna bi kullin kafirun. Allah subhanahu wataala sai ce qul fa'tu, an karanta na.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Na.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
Na.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Na.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wataala ya ce qul, ka ce da su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunda buku yadda da Attaura ba, buku yadda da Alqur'ani ba, to fa'atu bi kitabin min indillah, ku zo da wani littafin daga gurin Allah, huwa ahda minhuma, littafin da yafi wa'annan guda biyun shiriya, littafin da yafi Attaura da littafin da yafi Injila da littafin da yafi Alqur'ani din. Wa'annan littafai duka daga Allah suke. In bayan an caccanja Attaura ɗin, an caccanja Injil, sun shishigar da Isra'iliyanci ciki, Amma asalin yadda Allah ya saukar da Attaura da Linjila littafi ne na Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya saukar da Alƙur'ani. Saboda haka in ba ku yarda da su ba, ka ce da su ku zo da wani littafin daga gurin Allah. Tunda ba ku yarda cewa Allah ne yake saukar masa da wannan ayoyin Alƙur'ani ba, to kuma ku je Allah subhanahu wataala ya saukar muku da wani littafin, littafin da yafi wa'annan shiriya, littafin da yafi Alƙur'ani, yafi Attaura din. In dai kun zo da shi, attabi'uhu, ni zan bi shi, in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke akan abin da kuke faɗa na cewa ni ba annabi ne daga Allah ba, ni ba manzo ne daga Allah ba, kuma Alƙur'ani ba littafin Allah ba ne. Sara ku zo min da wani littafin daga wajen Allah, littafin da yafi wa'annan shiriya. Allah subhanahu wataala ya ta gaya mana akan Attaura, ya ta gaya mana akan Alƙur'ani cewa littafi ne wanda yake hudan wa rahma, littafi ne masu shiriya, littafi ne masu shiryatawa, sannan kuma littafi ne masu bushara ga wanda ya bi Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala a Qur'ani su da yawa yana haɗa Attaura da Alƙur'ani, saboda bayan Attaura, Alƙur'ani ne littafin da ya kasance shamil, kamil, jami', littafin da ya tattare komai da komai. Kamar yadda kafin zuwan Alƙur'ani, littafin Attaura shine littafi mafi girma da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi akan dukkanin annabawa. Shine littafi mafi girma wanda ya ƙunshi hukunce-hukunce da yawa. Shi yasa da yawa Allah subhanahu wataala yake haɗa Attaura da Alƙur'ani. In yi bayanin Attaura, sai ya bayanin Alƙur'ani, ya nuna cewa lallai wannan littafi da Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Musa littafi ne mai shiriya, littafi ne rahama, littafi ne kaza. Haka Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, littafi ne mai albarka Allah subhanahu wataala ya saukar muku, fattabi'uhu, sai ku bi shi, wattaqu la'allakum turhamun. Saboda alaƙar da take Attaura da Alƙur'ani littafin Allah wajen game yani hukunce-hukunce, wajen tattare bayanai da Allah subhanahu wataala ya saukar a cikin wa'annan littattafai. To saboda kaga a nan ƙura ne Allah subhanahu wataala ya yi musu, tunda ba su yadda Alƙur'ani daga wajen Allah yake ba, to su su zo da wani littafin in za su iya. Ba za su iya ba. Allah ya ce fa in lam yastajibu lak, in suka kasa amsa maka wannan talab ɗin da kai, abin da ka nema su zo da littafin, suka kasa zuwa da shi, ba su iya zuwa da shi ba, fa'lam, Allah ya ce to ka sani cewa annama yattabi'una ahwa'ahum, kawai suna bin son zuciyarsu ne. Wannan inkarin da suke akan annabtarka da ƙaryata kan da suke yi, ba su da wata hujja, ba su da wani dalili da suka dogara a gare shi daga Allah. Kawai suna gina abin ne akan son zuciyarsu, abin da zuciyarsu ta riya musu kawai shi suke buƙata. Saboda su ba ruwansu da littafin, ba ruwansu da abin da Allah ya saukar maka, ba ruwansu da abin da Allah ya baka na annabci. Saboda kawai suna gini ne akan son zuciyarsu. Allah ya ce wa man adallu, babu wanda ya fi bata sama da wanda ya bi son zuciyarsa bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wata shiriya daga Allah ba. Allah ya ce babu wani mutum wanda ya fi bata a duniya sama da ɗan son zuciya, mutumin da yake bin son zuciyarsa, baya bin shiriyar Allah subhanahu wataala, baya bin littafin Allah subhanahu wataala cikin al'amuran rayuwarsa na addini ko kuma cikin al'amuran rayuwarsa na zamantakewarsa. Saboda haka abin da ake buƙata ga kowa shine ya riƙi littafin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah subhanahu wataala gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. So ake al'amura na addinin ka, ka yi riko da Alƙur'ani, ka bi shiryar da Alƙur'ani ya zo da ita. Abinda Alƙur'ani ya ce ka yi game da addinin ka, ka yi. Abinda Alƙur'ani ya ce ka bari, ka bari. A mu'amalar ka ta zamantakewa, ta rayuwa, ta mu'amala ta kasuwanci, ta mu'amala ta alaƙa tsakaninka da mutane, ka bi Alƙur'ani. Yaya addinin Musulunci ya tsara yadda za a yi zamantakewa? Yaya addinin Musulunci ya tsara yadda za a yi kasuwanci? Yaya addinin Musulunci ya tsara yadda za a yi mu'amala ta aure? Yaya addinin Musulunci ya tsara yadda za a yi mu'amala ta abokantaka? Da duka wannan harkokin na rayuwa ana so mutum ya gina su ne a kamar yadda addinin Musulunci ya zo da shi. Kada mutum ya rinka gina su kamar son zuciyarsa. Kamar ɗan kasuwa, ɗan kasuwan da ba ruwansa da kula da hukunce-hukunce, ahkamul buyu', hukunce-hukunce na saye da sayarwa. Kawai shi duk kasuwancin da zai zo masa da riba kawai zai yi, ba zai waiwayi menene halaccin wannan kasuwancin, menene haramcin wannan kasuwancin, me dokar Allah akan wannan kasuwancin, me Allah ya shar'anta, me Allah ya tsara, duk ba ruwansa da wannan. Kawai ya za a samu kuɗi, kawai shine ya za a samu riba, wannan kasuwanci ne in aka buga shi za a samu riba. To kaga tabbas wannan son zuciya ne. Allah subhanahu wataala ya ce babu wanda ya fi bata a duniya sama da mutumin da yake bin son zuciyarsa a cikin al'amura na rayuwa. Mutumin da za a gaya masa ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, sai ya ajiye, ya watsar, ya ɗebi abin da son zuciyarsa ya aikata masa. Saboda haka a daidai wannan lokacin mutum ya tashi daga bautar Allah ya koma bautar zuciyarsa bai sani ba.
Duk lokacin da mutum zai rinka biye wa son zuciyarsa, duk abin da ta riya masa ba zai rinka auna shi akan ma'auni na shari'a ba, ba zai auna shi a ma'auni na Qur'ani ba, to wannan ya zama mai bautar zuciya. Allah ya ce, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa?" Baka ganin wanda ya riƙi zuciyarsa ta zama Allahnsa? Wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wanda ya riƙi Allahnsa ya zama zuciyarsa ita ce Allahnsa, Allah ya batar da shi a bisa ilimi. Ma'ana Allah ya aiko masa manzo, ya aiko masa littafi, amma yana gani ga littafin, ga abin da manzon ya ce, ya shure. Saboda haka ya bi son zuciyarsa, ya bi bata. Sai Allah subhanahu wataala ya masa uquba ta yadda Allah subhanahu wataala ya rufe kunnensa, ya rufe idansa, baya ganin gaskiya, baya jin gaskiya. Allah ya ce, "Faman yahdihi min ba'dillah?" To wannan mutumi wane ne zai iya shiryatar da shi ba Allah ba? Saboda haka Allah ne kadai zai shiryatar da shi. Saboda haka in mutum ya nemi shiryar Allah, sai Allah ya shiryatar da shi. Allah subhanahu wataala ya shiryatar da mu. Allah ya ce, "Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah." Babu wanda yafi son zuciya, babu wanda yafi bata sama da wanda yafi son zuciyarsa ba tare da shiriya daga Allah ba. Ku sani, inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wataala baya shiryatar da mutanen da suke azzalimai matuƙar suna kan zaluncin. Sai in sun bar zaluncin, sun zo sun kama adalci da gaskiya, sun kama tafarkin Allah, to sannan sai su haɗu da shiriyar Allah. Amma duk mutumin da bai bi hanyar da ake samun shiriyar Allah ba, to ba zai taɓa samun shiriyar Allah subhanahu wataala ba. Saboda mutum yana kan kafircinsa, ya ce kuma yana so Allah ya shiryatar da shi, sai dai ya bar kafircin ya zo ya riƙe hanyar shiriyar. Saboda wanda ya bar kafircinsa ya zo ya riƙe hanyar shiriya ta hanyar imani da manzon Allah, ta hanyar imani da Alƙur'ani, to sai Allah ya bashi shiriya. Ashe kenan ita shiriyar neman ta ake yi. In ka neme ta sai ka samu, in baka neme ta ba kuma ba za ka samu ba. Allah subhanahu wataala ya ce, "Ya ku bayina, ni ne mai shiryatarwa, ku nemi shiriya a gare ni. Fastahduni ahdikum, ku nemi shiryarwa ta sai in shiryatar da ku." Saboda ashe kenan sai ka nemi shiryar Allah, Allah zai baka ita. Shiryar Allah ba abu ne wanda yake mai arha ba, ba abu ne wanda yake mara kima haka kawai kana kafircinka, kana saban Allah ka, baka bari ba, baka tuba ba, kawai Allah ya ɗauko shiriya ya baka. A'a, sai ka fara jarraba tuba tukuna, ka fara nisantar abin da kake yi. To a hankali kuma sai shiriya ta rinka shiganka har ka manta ma da abin da kake yi gaba ɗaya, saboda ka nemi shiriya din. Allah subhanahu wataala ya shiryatar da mu. Na'am.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa laqad wassalna lahum alqawla la'allahum yatadhakkarun. Alladhina atainahum alkitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa laqad wassalna lahum alqawla." Haƙiƙa mun yi musu bayanin Alƙur'ani matuƙar bayani, mun musu bayani filla filla game da ayoyin da suke sauka na Alƙur'ani, yanda bayanin ya kai da yadda Allah subhanahu wataala ya isar musu da zancen Alƙur'ani. Shine ma'ana wassalna lahumul qawla, ay fassalna wa bayyana lahumul qawla, lahum ayatil qur'aniyya. Allah subhanahu wataala ya yi musu bayanin ayoyin Alƙur'ani filla filla, yanda bayanin ya isa zuwa gare su, suka fahimta. Allah ya ce yi musu wannan ne la'allahum yatadhakkarun, ba dan komai ba, dan su wa'azantu. Kaga a nan ma wani hanzari ne Allah yake yanke musu, kar su ce ai ba su fahimci Qur'anin ba. Allah subhanahu wataala ya musu bayani gwari gwari, ya musu bayani da harshen su na Larabci yanda za su iya ganewa, yanda za su iya fahimta. Saboda ka ba su da wani uzuri da za su ce ba su gane abu kaza ba. Duk abin da ba su gane ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu shi. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya fassara Alqur'ani gaba ɗaya. Ya fassara wasu ayoyin da bakinsa mai albarka, wasu ayoyin kuma ya fassara su a aikace. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fassara Alqur'ani a aikace, kuma yayi fassara Alqur'ani a bayyane.
Saboda haka Allah ya ce mun isar musu da maganar Qur'ani, mun isar musu da ayoyin Alqur'ani, sun fahimce su. Allah ya ce kuma mun musu wannan ne dan su wa'azantu, ba wai dan su kafircewa Qur'anin ba, ko dan su ringa inkarin Alqur'anin, ko dan su ringa jayayya da annabin da aka saukawar Alqur'anin, ko dan su ringa cewa Alqur'anin tatsuniya ne. Duk ba dan wannan Allah ya musu ba. Allah ya sauka da Alqur'ani ne dan a wa'azantu, a ji wa'azi, a riƙe hanyar Allah subhanahu wataala. Dan haka Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani. Shi sa ayoyi da yawa Allah subhanahu wataala yake cewa yani wa kadhalika nusarrifu al-ayati wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabila al-mujrimin. Da yawa Allah subhanahu wataala ya ce muna ta bayanin ayoyi, muna ta caccanja bayanai, salo daban-daban mabambanta. Duk wani salo na yare yanda za a fahimci magana, Allah ya amfani da shi wajen saukar da ayoyin Alkur'ani. Ya yi amfani da salo na ba da umarni, ya yi amfani da salo na hani, ya yi amfani da salo na ba da labari, ya yi amfani da salo na bushara, ya yi amfani da salo na gargaɗi, ya yi amfani da salo na jan kunne. Dukkanin irin salo na magana da ya kamata a yi bayaninsa, Allah subhanahu wataala ya yi bayanin Alkur'ani da shi. Allah ya ce mun yi wannan ne la'allahum yatadhakkaruna, dan su azantu. Sai Allah ya ce allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su littafi tun kafin Alqur'ani, hum bihi yu'minun, su sun kasance sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malamai suka ce wannan aya tana magana ne akan malaman Banu Isra'il, mana malamai daga cikin Nasara wanda da suka ji ayoyin Alqur'ani suka yi imani da ayoyin Alqur'ani. Shine inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana a cikin Suratul Nisa, Allah yake cewa in min ahlil kitabi wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah. Allah ya ce tabbas daga cikin ahlul kitab waɗanda aka ba su littafi, aka ba su littafi na Injil, na At-Taura kafin Alqur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce wallahi laman yu'minu billah, akwai wanda yake imani da Allah, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar a gare su, da kuma abin da aka saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khashi'ina lillah, suna masu tsoron Allah subhanahu wataala, irin su Abdullahi ibn Salam da sauran yani mutanen da suke Ahlul kitabi ne, irin su Salmanul Farisi da sauransu duka wayannan da asalin su Ahlul kitabi ne, amma kuma suka zo suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da wannan shaida a gare su, Allah yake cewa innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda aka ba su ilimi, aka ba su littafi kafin zuwan Alqur'ani, idan aka karanta musu ayoyin Alqur'ani faɗuwa suke suna yin sujjada, suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, lalle mun yi imani da Allah subhanahu wataala. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Haka Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da wannan shaida a gare su. Allah subhanahu wataala yake cewa wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Allah ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan suka ji abin da aka saukar ga annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai kaga idanuwansu tana zubar da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya. Kamar yadda abin da ya faru daga da Najashi sarkin Habasha, lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka je masa, irin su yani Ja'far ibn Abi Talib da suka je da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka hijira zuwa garin Habasha, lokacin da kafiran Makka suka kuntata musu, suka tsananta musu, suka hana su yin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su, ya ce akwai wani sarki a Habasha, a Ethiopia, ku tafi gurinsa, shi baya bari a zalunci a garinsa, kuma ba a zalunci, saboda kowa yana ba shi dama yayi addininsa. Saboda suka tafi wannan waje, suka tafi ƙasar Habasha, suka hijira. A ƙarshe kafiran Makka suka turo wakili akan cewa lallai suka aiko da wasiƙa wa wa'annan mutanen mutanen su ne, saboda sun gudu sun bar addinin iyaye da kakanni da aka sani, saboda sun bi wani mutum wanda ya zo yana raba zumunci kaza da kaza. Saboda haka suna umartar shi sarkin Habasha akan ya dawo musu da mutanensu. Saboda haka sarkin Habasha ya ce a kirawo su. Aka kirawo su, yi musu tambayoyi, ya ce menene abin da kuke ɗauke da shi? Saboda haka suka karanta masa ayoyin Alqur'ani, Suratul Rahman, Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an, khalaqal insana, 'allamahu al-bayan. Sannan suka karanta masa wasu ayoyi daga cikin Suratul Maryam.
A ƙarshe sarkin Habasha Najashi ya rinka zubar da hawaye, ya ce wallahi wannan abin da kuka faɗa shine abin da Allah ya saukar wa Annabi Isa. Saboda haka ya ce wallahi tallahi ba zan bari a cutar da ku, kuma ba zan miƙa ku zuwa su mutanen da suke so a miƙa ku zuwa gare su don su cutar da ku ba. Saboda haka Najashi ya ƙyale sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan garin Habasha, suka ci gaba da addinin su har zuwa lokacin da ƙura ta lafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su yi hijira daga nan Habasha din su tafi zuwa garin Madina. To shine Allah subhanahu wataala yake bayani a cikin wannan ayoyin. Allah subhanahu wataala ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda aka ba su littafi, min qablihi, kafin alqur'ani, hum bihi yu'minun, sun kasance suna yin imani da alqur'ani. Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila, wa idza sami'u al-laghwa a'radu anhu.
وإذا يتلى عليهم.
Wa idza yutla alaihim qalu amanna bi. Allah ya ce idan aka karanta musu ayoyin alqur'ani sai su ce sun yi imani da shi. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle wannan gaskiya ne daga wajen ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, lalle mu mun kasance dama kafin zuwan alqur'ani mu dama musulmai ne, mu dama ba arna ba ne, ba kafirai ba ne. Saboda muna bautar Allah a doron littafin da Allah ya zo mana da shi, shine Injil. Yanzu kuma ga alqur'ani ya zo, shi ma mun yi imani da shi. Suka ce inna kunna min qablihi muslimin, mu dama musulmai ne. Ulaika, sai Allah ya ce wa'annan yu'tauna ajrahum marratayn bima sabaru, Allah zai ba su ladan su ninki biyu, ladan imanin su da suka yi da annabin su, da imanin su da suka yi da littafin su, da kuma ladan imanin su da suka yi da manzon Allah, da kuma imanin su da alqur'ani. Allah zai ba su lada ninki biyu saboda haƙurin da suka yi. Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, sannan suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan aka ɓata musu, maimakon su ma su aikata abin da aka yi musu, a'a, sai su afuwa, sai su kauda kai, sai su yafiya. Shine yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza sami'u laghwa, idan suka ji yasarshiyar magana, suka ji wata magana ta cin zarafin addini ko cin zarafin annabin Allah, Allah ya ce a'radu anhu, sai kaga sun kauda kai, sun bijire, ba sa tsayawa su saurari wannan maganar. Wa qalu, sai su rinka cewa da kafirai, lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin ku naku ne, aikin mu namu ne, kowa ya riƙe addinin sa, lakum dinukum waliyadi, ku yi addinin ku ba ruwanku da namu, mu ma ku ƙyale mu mu addinin mu ba ruwanku da namu. Saboda haka kowa ya riƙe aikin sa. Salamun alaikum, ma'ana kuɓuta ta tabbata a gare ku, ba wai aminci ba, ma'ana mun kuɓuta gare ku, sharrin ku ba mu ba sharrin ku, ba za mu zauna tare da ku ba. La nabtaghil jahilin, mu ba ma neman wawaye, ma'ana mutanen da ba sa imani da Allah, ba sa imani da annabin Allah. Saboda haka mu cutarwa a gare mu ba za mu cutar da ku ba. Saboda haka kun aminta daga cutarwar mu, kamar yadda mu ma ba mu ba ku, kowa ya riƙe addinin sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ji halin da suke ciki, ma'ana idan suka ji an ci zarafin annabin Allah ko an ci zarafin addinin Allah, ba sa tsayawa su tanka, kawai sai su wuce, su ce shikenan, kuɓuta ta tabbata a gare ku, ba mu ba ku kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya ƙara nuna mana falalar su wa'annan mutane ahlul kitab, wanda suka imani da littafin su kuma suka imani da manzon Allah. Hadisi ya tabbata daga Abu Bardat al-Aslami, daga Abu Musa al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa salasatun, akwai wasu mutane guda uku, yu'tauna ajrahum marratayn, za a kawo musu ladan su ninki biyu a rana gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su lada ninki biyu. Mutum na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun kanat lahu jariyatun fa'addabaha fa ahsana ta'dibaha thumma a'taqaha wa tazawwaja biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da yake yana da baiwa, ya tsaya ya kula da tarbiyyar baiwan nan, ya kyautata rayuwarta, ya inganta rayuwarta, sannan kuma a ƙarshe ya ‘yanta ta kuma ya aure ta, bai banta ta tozarta ta wulaƙanta ba. Mutum ne yake da baiwa, maimakon ya riƙe ta ya yi sadaka da ita a matsayin baiwa, a'a, ya karrama ta, ya mutunta ta, bayan ya kula da rayuwarta da tarbiyyarta, sannan ya ‘yanta ta ta zama mutum, a ƙarshe kuma ya aure ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumi za a bashi lada ninki biyu a ranar gobe kiyama, za a bashi lada ninki biyu, ga ladan ‘yanta baiwa da yayi, ga kuma ladan aurenta da yayi da kyautata tarbiyyarta da yayi. Sai mutum na biyu, manzo Allah ya ce rajulun min ahlil kitabi amana bi kitabihi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da yake daga cikin ahlul kitab, yayi imani da littafin da Allah ya saukar masa, sannan kuma yayi imani da manzon Allah da Alqur'ani, shi ma wannan za a bashi ladan sa ninki biyu, kamar yadda wannan aya ta faɗa dai, ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Sannan mutum na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa abdun ahsana ibadatallah wa nasaha sayyidahu.
Mutumin da bawa ne, ya kyautata alaƙarsa tsakaninsa da mahaliccinsa Allah, ya yi bautar Allah, sannan kuma ya tsaya ya sauke nauyin ubangidansa, ya sauke amanar Allah kuma ya sauke amanar ubangidansa, shi ma wannan za a bashi ladan ninki biyu in ya je lahira a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Tabbas wannan hadisi yana nuna mana falala ta wa'annan bayin Allah, falala ta wa'annan bayin Allah. Allah subhanahu wataala zai ba su lada ninki biyu. So a nan za mu dakata, nuna mun lokaci yayi, a nan za mu dakata insha Allah, sai gobe sai mu dora. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama da muka yi. Allah subhanahu wataala ka taimaki rayuwarmu. Allah subhanahu wataala ka yi mana albarka a rayuwarmu. Allah ka yi wa iyalanmu albarka. Allah ka yi wa yaranmu albarka. Allah ka yi wa al'ummar musulmai albarka. Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, iyayenmu Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu Allah ka saka musu da gidan aljanna. Malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da aljanna. Masoyanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da aljanna. Muna addu'a wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka yi mata albarka. Tsanani da ake fama da shi a cikin wannan ƙasa, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah subhanahu wataala ka sassauta wa bayinka. Allah, tsananin yunwa da talauci da fatara da ƙaƙa da ake a cikin wannan ƙasa, ya Allah subhanahu wataala ka kawo mana ɗauki. Allah, muna roƙonka, Allah ka azurta mu da arziki na halali. Ya Allah, ƴan uwanmu musulmai da suke cikin mawuyacin hali, wanda suke yanki na Zamfara, yanki na Katsina, yanki na Sokoto, suna cikin da fama da musifa ta kidnapping, ya Allah subhanahu wataala ka kawo musu ɗauki. Allah subhanahu wataala, nasarar da aka fara samu ta karkashe wa'annan barayin jeji, Allah subhanahu wataala ka ƙaro wannan nasarar. Allah subhanahu wataala, bayin Allah da suka yi hijira, suka gudu, suka bar gidajensu, suka bar iyalansu, Allah subhanahu wataala ka waiwayo da su, ka dawo da su. Allah ka amintar da su. Ya Allah, mu ma ka amintar da mu. Allah subhanahu wataala, wannan ibada da muke ta azumi, Allah ka amsa mana, Allah ka karɓa mana. Allah kada ka sa kishirwar banza muke sha. Allah subhanahu wataala ka sanya wannan ibada da muke ta azumi ta zama sanadiyar shigar mu aljanna. Wannan Alqur'ani da muke karantawa, Allah subhanahu wataala ka sadar da mu da ladan da yake cikin wannan karatu da muke. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka biya bukatun dukkanin bawan Allah da ya zo jin wannan karatu. Allah subhanahu wataala ka biya bukatunsa na alkhairi. Haka na bayin Allah da suke kallon mu ta media, Allah subhanahu wataala ya biya bukatunsu na alkhairi. Dukkanin masu bibiyar wannan shiri namu, Allah subhanahu wataala muna roƙa musu kai, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Wannan gidan TV Salam TV da suke zuwa su ɗauki wannan karatu kullum ba gajiyawa, Allah subhanahu wataala ka taimake su. Allah subhanahu wataala ka shiga cikin al'amuransu. Allah subhanahu wataala ka kawo musu ɗauki. Allah subhanahu wataala ka haɓaka wannan gida na TV. Allah subhanahu wataala ka inganta shi. Allah, dukkanin abin da ya shige musu gaba suka kasa yi, Allah kai musu. Allah subhanahu wataala kai musu albarka. Yadda suke yaɗa wannan karatuttuka na tafsirin Alqur'ani da karatuttuka na addinin Musulunci, Allah subhanahu wataala ka sanya wannan a mizanu hasanatihi. Allah ka sanya musu wannan a cikin kyawawan ayyukansu da suke. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah, dukkanin wani alkhairi da manzon Allah ya roƙe ka, ya Allah muna roƙonka ka sada mu da shi. Allah, dukkan wani sharri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari, mu muna neman tsari da shi, Allah subhanahu wataala ka tsare mu. Allah subhanahu wataala ka inganta rayuwar mu. Allah ka ba mu rayuwa kyakkyawa. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah subhanahu wataala ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yadda muka taru a nan wajen, Allah ka tara mu aljanna haka. Allah subhanahu wataala ka sa mu wa junan mu barka a ranar gobe kiyama. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.